Assalamu alaikum. Wannan mai kalmar da sauraron wannan shine ci gaban fim ɗin Hanyar Fatake.
A dama Allah ne ya kamu ni da wannan bawan Allah da na ga sun zo, tunda shi ƙane ne a wajen mahaifiyar yaro. Shine na ce ya zo, dukkanin abin da aka sani na Alhaji a fito da shi. Idan an fito da shi, sai a nuna wa al'umma, ko ba haka ba?
Daman ina son zan tura a kirawo ka. Tunda dai kaga gobe sadaka. To, shine nake son a samu abin da yake a hannunka, ka kawo da abin da yake hannuna, mu haɗa a yi sauka Alƙur'ani da abincin da za a dafa da sadaka da za a yi. Shine daman nake son abin da yake a hannunka ka kawo domin a samu a yi wannan ɗin.
Yaya za a yi ga mutum ya mutu ya bar dukiya irin wannan, a ce za a ɗauki wani kuɗi a wajen wani? A ɗauki dukiyarsa a yi masa mana. A'a.
A'a, ai dukiya ta magada ce. Wannan shine za mu fito mu yi da kanmu.
Kai! Gaskiya ni ba zan ba.
To, idan ba za ka yi ba, ni zan samu ko dukiyata ne in karyar, in fitar da kadarata in siyar a yi wa Alhaji. In dai ba za ka yi ba.
Allah ba zan ba.
Ai dama ba zai a ce a ɗau a cikin dukiyar gado ba, a ce za a yi wannan abin da shi.
To.
Ya kamata ku haɗa kuɗi a junanku.
To.
A samu a sallami malamai a yi sadaka.
To, wai ma da ka ta tukunna. Me wannan rigar waye ya ce ka ɗaukan masa?
To wannan gani ne mutane na taruwa suna zuwa gaisuwa ko? Shi ne ya sa ni ma na ga gare zuwa ɗan ganni da haske.
To akan me za ka ɗauka? Da can da ake son ka zama mutum ɗin ka sa irin su ka ƙi ka sa?
Gaskiya ina ma batu wannan riga in ma ita ka biyo kake wannan magana, in an biyo ta fannin gadon ai na gada.
Ai shikenan.
In dai an duba cikin littafi an tabbatar na gaji dukiyar. Kawai sai mutum ya
To ni yanzu zan koma in giya yaya kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Idan aka yi sadaka, za mu zauna da kai, ko kuma za mu zauna duk wani abin da aka riga aka sani komai yana nan, babu abin da za a
A'a, ni tun da na ga abin akwai turka-turka zan turo shi.
To shikenan.
Eh, dama turo Zan turo shi.
To a turo shi da Allah. A turo shi.
Yawwa, madalla.
Madalla. Sauka lafiya.
Allah ya bada haƙuri. Abin nasu akwai hargitsi da yawa.
Akwai hargitsi wato.
Wallahi akwai hargitsi da yawa.
To.
Akwai wani ko ɗan uwansa ne ko ƙaninsa ne.
Eh.
Ko ya suke da shi yana nan yana sa ya fara ɗebo kayansa ma yana sa.
Kai kai kai.
Wallahi.
Abin ba kyau.
A ce ba a raba gado ba mutum ya fara ɗebo kaya kuma bai shi akwai magada.
A to tun da haka ne ka bari ni zan je da kaina.
Gaskiya kwara ka je da
Zan je da kaina ba komai.
Kwara ka je da kanka.
To ba komai insha Allah zan je da kaina.
Yawwa, kwara ka je da kanka.
Kwarai kuwa.
Na ji dabbobin nan na kuka.
Abin da ya sa ni kira ka.
Na'am.
Gaskiya na riga na gaji. Cin mutuncin da yaron nan yake min ya isa. Saboda haka zan ɗauki dukiyarsu na danƙa musu su tafi can su je su ƙarata. Allah ya gani na yi iya ƙoƙarina.
Wannan gaskiya ne ka yi ƙoƙari.
Yawwa.
Magana ta gaskiya ka yi ƙoƙari, amma ni dai shawara ce tawa. Magana ta Allah ka iya ƙoƙari, ka ƙara haƙuri, ka ƙara ƙoƙari. Kuma sannan dama ai manzon Allah ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
idan ka ga ɓarna ka kautar da ita da ƙarfinka.
Gaskiya
Idan ba za ka iya ba ka kau da ita da baki. Idan ba za ka iya ba a zuci ba ka nuna ba ka son abin. To kaga tunda Allah ya sa muna da ƙarfin da za mu nuna, to sai mu nuna masa ƙarfi mu bankara shi. Ai bai kamata a zara ma ido tunda in an bar shi ɗin nan cutarwa ne. Ko ya kake gani? Shawara ce wannan.
Allah abun ne ni na gaji.
A'a, ai dama shi aikin alkhairi haka yake, sai ka zo gargara sai shedan ya maka wata hudubar, shikenan sai ka ruguza aikin da kai na alkhairi.
Na gaji da abun.
Ka yi haƙuri ka ƙara jajircewa, sai an jajirce. Amana ce wannan Allah ya baka, amana ce. Saboda haka idan ka ƙara kiyayewa duk sai mutuncin mu ya tsira.
Shikenan, Allah ya saka da Shikenan, na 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 gode, ba
Yawwa, ayi haƙuri. Yawwa, ayi haƙuri. Wannan Allah da ba komai ba ne. Ta ƙarfi ko da ƙarfi za mu abun nan sai mun kauda wannan lamarin. Yawwa, shine abin da ya kamata, amma ai ba a ƙyale azalimi kuma ci gaba da zalunci ba. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, tunda muna da ikon da za mu yi sai Allah ya tambaye mu ai.
Eh, tunda muna da iko gaskiya ko da ƙarfi ne sai mun bankara shi. Ai bai fi ƙarfin mu ba. Eh, a ƙara haƙuri Alhaji.
Kenan ba
ƙara haƙuri yawwa, a ƙara haƙuri ba damuwa. To Allah ya sa mu dace.
Abin da isa na kirawo ka har muka keɓe wurin nan. Saboda haka wannan bawan Allah ya san halin da muke ciki.
Gaskiya ne.
Akwai gona, akwai gida, akwai kuma kuɗi.
Na.
Saboda haka wa'annan abu uku su kaɗai ne a gurina.
Gaskiya ne.
To, ɗan uwansa ya wale.
Eh.
Ya addabe ni. Duk inda na riga na bullo, yaron nan sai ya biya tokari. Ijaza min wannan, ijaza min wannan, sai na ga to tun dai ba komai ba ne ijawo wa'annan abubuwa ne na ɗan uwansa da suke a hannuna.
Gaskiya.
Daga gona, gida, kuɗi.
Ai bayan wannan akwai shanu da suke a wajena kuma duk nashi ne shi ma.
To, wa'annan shanu ku ne kuke da alhaku akan abu. Wa'annan kuɗi su ne. Ga su. Yawwa, ƙirga su za a yi.
A ba ma sai ka ƙirga ba, ai na yarda da ku.
To shikenan. Daman niyya ta a ƙirga.
A ba sai an
Ko ma namadi?
Ya ba komai.
To ai To To madalla.
Tunda ya ce ba komai ai. Tunda dai kuɗi ne.
An ƙirga ba.
Yawwa to. To gashi.
To madalla. To ya batun yaro kuma?
Yaro tafiya za ka yi da shi.
Ai haka ko?
A'a, ai hakan shi yafi sauƙi.
To shikenan.
Saboda tausayi da tausasawa.
Na'am.
Sai dangin uwa.
Gaskiya ne.
Haka ne? Su ne alhaku da su riƙe shi.
Na'am.
Duba da abubuwan da za a yi kuma na me ake cewa in ji Bahaushe akan dangin uba, to shi kuma shine wanda dangin uba zai duba akai.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To shikenan.
Saboda haka wannan shine yaro sai a haɗa maka kaya a ɗaure. Idan zaka koma sai a haɗa ka da shi sai ku wuce ku tafi.
To shi.
Wannan shine ai.
To shi.
Wannan abu da aka kuma Ubangiji Allah ya ba da lada.
Amin.
Da aka yi. Ubangiji Allah ya ƙara.
Za mu sha taushe ga koko ya zo.
Bako.
Na'am.
Bako ya kamata wai dan Allah dan Annabi shi zaka yi hankali ne bako.
To.
Yanzu da ban kauce ba haka zaka ɓangare. Wai dan Allah dan Annabi me yasa kake irin wannan ne bako? Ka ɗauka canja fa ɗabi'unka fa. Ka ɗauko wa kanka hanya mara bullewa.
Wace hanya kake nufi? Ga hanya nan dodar?
Wato kama bai ka bai da ni ta can. Hanya nake maka magana, hanya wannan hanya nake maka magana, hanya ka ki sana'a, ka ki abun nan, eh ka ɗauki gararan ba mara bullewa. Tun da matsalar ka ta zama misali, no wannan ma misali ka kasa, na ce ina baka shawara a cikin gonakin da nake da su ka zo ka ɗauki guda ɗaya. Ka zo ka ɗauki guda ɗaya ka rinka noma tun da ka sayar da taka.
Ka ji wata magana. To ina ruwanka da na sayar ta? Ku da kun fiye sa idanu. Haba dan Allah. Kuma kawai na sai da gona ta ka samu idanu? Haba. Haba. Ka dai zancen ka kawai.
Yanzu ni kake cewa na sa maka idanu?
To in ba sa idanu ba me wannan na sai da gona ta. Ye? Haba. Ka dai wani zancen dai kawai amma ba batun sai da gona ta ba ta wace kuma na siyar sai me?
Allah ya baka.
Amin.
Allah ya baka.
Amin.
Amma wallahi ina baka shawara ni a matsayina na ɗan uwanka.
To.
Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ka ɗauki wannan hanya mara ɓullewa. Idan ka rasa wanda zai gaya maka gaskiya wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Ni kuma da gaskiya dole ne in gaya maka. Ko za ka haɗiye ni. Eh, dole in gaya maka.
To. Ni ba zan ɓata lokacina ba in karta, in shuka, in jira ta fito. Wannan tsohon zance ne.
Noman?
Ƙwarai kuwa.
Wannan bayanin da kai shine tsohon zance?
A ƙwarai kuwa. Kai ma ka
Wanda ya ki sharan masallaci kuwa ai yayi ta kasuwa.
Kai duka ma na haɗa.
Allah ko duk wanda ya ki sharan masallaci ya karta, duk wanda ya ki ji ba zai ki gani ba.
Na gani, na gani.
Mu wannan harkar da ka sani, wannan mu da ita muka dogara, mun dogara da Allah, mun dogara da noma. Noma tushen arziki tun iyaye da kakanni haka muka taso muka ga ana yi kuma mun riƙe kuma sun mun riƙe mutuncin mu da ita. Amma tun da kai baka da kunya kana gaya min irin wannan akan ido na kamar kai ne babba ba ko kai da babba ai ka zama babban banza ko ni ne haka ya kamata kai mun faɗa. Amma kana ƙarami ina baka shawara kana gaggaya min wai ka karta kai wane ne iya, amma wallahi ka cika ƙwallo. Idan ka ƙi jin shawara ta ka ji ta duniya.
Ku kun riga kun ɗau wannan sai mutum ya duka ya karta sannan zai yi arziki.
Bako kai nisa na fahimce ka. Wallahi bako kai nisa.
Sai dai addu'a. Allah ya shirya mana Allah ya shirya mana kai bako.
Ni tafiya ma zan.
Wallahi wallahi.
Yi haƙuri Jamilu. Yi haƙuri Jamilu. Ka yi haƙuri. Duk abin da ka gani Allah ne yake kaddara mutum, haka Allah ya kaddaro. Duk wanda ka gani shi ma tafiya zai yi, mu ma da haka muka fara. Mai gida, su baba sandan ku sun zo?
Sun zo. Sakamakon ganin su da suka zo ga baki ɗaya sai na ga to ya kamata duk abin da yake hannuna nasu na dukiya na haɗa na basu ga baki ɗaya. Shi yasa ne kiransu na tara su ne musu bayani na basu. Yanzu so nake yi kuma na samu duk kayayyakinsa in haɗa su in tattara na danƙa musu, shikenan kuma.
Mutuwa kenan. Allahu akbar, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa su je a sa, amma kuma Allah ya sa mu dace. Jamilu, ka yi haƙuri. Ka sa wa zuciyarka dangana. Mu nan da ka gani kowa jiran ta yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Farkon mu duniya, ƙarshen mu dama lahira.
Duk abin da kika gani ga Ubangiji ya sauka wa bawansa shine mafi alhairi a tare da shi. Ga basarake, mai kuɗi, jahili, mai ilimi, mawadaci, talaka, duk abin da ya sauka wa da bawansa shine mafi alhairi a tare da shi. Allah kai mana jagora mafi inganci.
Amin dan Annabi. Jamilu, ka ƙara haƙuri.
Yaro, sai kai haƙuri.
Kullum ka tuna mahaifinka. Kai mai addu'a. Ita ce kawai abincinsa a tare da kai. Allah ya kyauta.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ah, Allah ya iko ki. Barka dai ma. Lafiya lau. Ai lafiya? Ya gida? Ya sanyin nan? Alhamdulillah. Allah ka ba mu ciya lafiya. Allah ka ba mu ciya lafiya. Abin da sada ma nace ina son ganin ka. Tambaya zan yi maka da Allah. Wai shi me tsakanin ka da wannan ba?
Amana ce ka 200. Jaka 200? To.
Kuma dole ne sai an raba dukiyar nan an bantawa, na gaya ma. Ni ba ruwa na da wani zaman makoki.
To ka ji da abin da yake ba.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum ne maraji.
Subhanallah. To sai ai haƙuri. Ai ta haƙuri.
Allah ya.
Sai dai ka ci na cika tambaya.
A ba komai malam, ba komai.
Wai shi me tsakanka da mallam wali?
Ai dan uwa ne na jika.
To fa.
Dan uwa da dan kane muke.
Allah ki.
Shi isa ka ga Jamilu yake a guri na.
Ka ga wannan masallacin?
Na'am.
Mallam gina shi.
Kuma bai taɓa faɗa.
Ya yi ga wanda abu da Allah, ai ba san ce wani abu ba.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya rufa asiri. Eh, zan shiga daga cikin. Eh, madalla. Sai an jima.
To
Lafiya.
Allahu mai duniya tuddai, Allahu mai duniya sammai, Allahu mai duniya ƙasai, Allahu mai duniya teku, Allahu mai duniya da can, Allahu mai duniya yanzu, Allahu mai duniya gobe. Da ba mu
Kamar ni wai ina kanan uban yaron nan a ce a ɗauki dukiya a bani, wai kawai sai a tsaya ana abun nan. Wallahi Malam Audu ya mun rashin mutunci.
Haba ya wale, kai sanyi wallahi.
Haba.
Kamar kai kana kawon yaron nan, ya samu irin wannan kuɗi kuma kana ji kana gani kai shi.
Da haka da na zauna a inuwa jina nake yanda ka san ina rana wallahi.
To ba dole ba.
Na sama ina ni zan je abun nan haka ake yi.
Ina za ka je?
Abinda kun ka tattauna.
Duk kayan na riga na tafi da su, suna can waje a cikin jakar.
Jamilu, ban ji daɗin rabuwa da kai ba Jamilu, na riga na saba da kai. Allah ya ji kan mahaifinka.
Zo mu kai suna jiran.
Allah ya gafarta maka.
Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo, Jamilu?
Ba ma san rabuwa da kai, ga abincin da muka tara sai ka ansa.
Hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, oh. Hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, oh.
Hai, walan keluwa a riga. Walal keluwa 'yar turki. Sha riga. Sha turki.